A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ƙaruwa da muka samu a cikin musulunci ta wannan bawan Allah mai suna John, wanda yanzu aka maida masa suna Umar. Kuma abin sha'awa shine sakamakon wani shahararren fim da ya ke kalla. Wannan fim ya masa tasiri, ya taso tun daga jihar su Cross River, ya zo ya karɓi addinin musulunci. To babu shakka an yi ƙaurin suna da sukan 'yan fim da sukan fina-finai na Hausa Kannywood. Suna yin abu ba daidai ba, suna abu kaza, suna abu kaza wannan. To gaskiya ya kamata a dinga yin adalci. Shi adalci shine sanya abu a cikin mahallinsa. In dai mutum zai yi abu mara kyau a kyare shi, a nuna bai yi daidai ba, to yana da kyau kuma sanda ya fito yayi abu mai kyau, to ya kamata a yabe shi, a ƙarfafa masa gwiwa, kuma a mishi addu'a kan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da dafa mishi, ya ci gaba da taimaka mishi. Wannan mashahurin fim wanda in kai baka kallon shi, matarka tana kallon shi, zaka ji labarin a gurinta ko wani abokinka. Babu shakka ya shahara sosai da sosai. Kuma wannan mashahurin fim ya zo da wasu abubuwa wanda suke na sabon salo, wanda ba kasafai shauran fina-finai suke ba, wanda kusan ruhin fim ɗin an ɗora shi ne akan addini. Wanda da yawa su daraktoci na fim sun sha nuna cewan in suka yi fim a irin wanda za su yi na addini ba tare da saka irin waɗannan al'adu na ƙasashen waje da shauransu ba, to kaman ba sa cin riba ko suna faɗuwa ko wani abu makamancin wannan. To wannan fim ɗin sai ya zo ya nuna cewa a'a, tunanin da su wa'yancan daraktoci suke yi kan cewar in ka yi addini, ka sa fim, ka sanya addini zalla a cikin harkar fim ɗin, faɗuwa za ka yi, ba za ka ci riba ba ko ba zai samu karɓuwa ba. Dole sai ka aro al'adun Turawa da na Indiyawa ka saka a ciki, sannan za ka samu biyan buƙata da shauransu. To wannan fim ya zo ya canza wannan tunanin, saboda gaba ɗaya fim ɗin kaso 95% an ɗora shi ne kan addini. Shauran abubuwa da ake sakawa a fim, wasu ma wanda ake ganin ruhi ne a fim, sai da su fim zai samu karɓuwa, irin su waƙe-waƙe. Saboda haka sai ya zama shi fim ɗin ba wani waƙa gaba ɗayansa. Fim ne ake nuna tasirin gaskiya da tasirin addini. In mutum ya kama ya riƙe gaskiya, zai samu nasara, zai samu ɗaukaka. Kuma ba wai yana nuna ka riƙe gaskiya cewan ba za ka samu ƙalubale ba. A'a, za ka dinga fuskantar ƙalubale iri daban-daban. Wani abu ma in ya zo ka kamar ka faɗa ciki, kaman ba za ka fita ba. Ƙarshe kuma sai Allah ya kawo maka mafita. Wanda wannan shine sunnar rayuwa, kuma shine abin da yake tabbaci yake nuna cewa in dai mutum yana tare da Allah, komai rintsi komai wuya zai samu ɗauki, zai samu tallafi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da kuwa maƙiyansa ko wanda suke so su ga bayansa, ko da wani lokaci za a ga sun hau kansa. To amma dai ana nan ana nan, wannan hawa kan nasa sai ya zama maɓulla ce da zai ɓulle su kuma su sake zurmiyowa da abubuwa da yawa. To dai ga shi bidiyon ɗan uwa da na gani wanda ya karɓi musulunci ta dalilin wannan fim. Iya wannan kaɗai ya isa alkhairi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ay yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Wato Allah ya shiri mutum ɗaya ta tafarkin ka, to ya fi a baka jajayen raƙuma. Jajayen raƙuma a wannan lokacin da su ake buga misali akan wato wadata. To yanzu dai ka ce kamar manyan motoci jifa-jifai. To Allah ya baka ya shiri mutum ɗaya ta sababin ka, to ya fi a baka wa'yannan. To ba abin da za mu ce mu sai dai mu ce muna taya su murna, muna taya su murna da wannan babban tagomashi da Allah ya yi musu ta dalilin su. Wanda duk yake da hannu tun daga kan directors da producers da shauran wanda suke da hannu akan wannan shirya wannan fim, muna taya su murna. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara sanya albarka da alkhairi, ya ƙara riƙo da hannunsu, ya ƙara haskaka musu abubuwa da suka dace wanda za su nuna wa al'umma, wanda za su koya wa mutane ta hanyar wannan fim ɗin. Dan su wasa'il laha hukumul maqasid, haka malaman usul suke faɗa.
Hanyar da za ka bi, kana so, kana da wata manufa mai kyau da kake so ka cimma a cikin al'umma, a cikin addini, wadda addini ya yarda da ita, to hanyoyin da za ka bi ka cimma wannan, to hanyar ita ma tana da hukuncin maƙasadin da kake so ka cimma, manufarka kenan. Saboda haka hanyar fim ce suka ɗauka wadda za su wato ida saƙo na addini cikin al'umma, a koya wa mutane sallah, a koya wa mutane addu'o'i na azkar, a koya wa mutane wato yawan ambaton Allah, salati, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shauran darussa na rayuwa, yadda tasirin gaskiya yake, riƙon amana da shauransu. To hanyar fim ce suke ganin hanyar da za su ida wannan saƙon. Saboda haka hanyar fim ɗin ta zama hukuncin maƙasadin, shi ma fim ɗin a nan ya zama hukunci ɗaya ne da maƙasadin, kamar yadda malamai suke faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan an shigo addini kenan, kuma Allah ya sa mu ta ganin wasu ma suna karɓan addini, wasu kuma suna gyara halayensu daga cuta zuwa amana, daga ƙarya zuwa gaskiya, daga rashin riƙo da addini zuwa riƙo da addini. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ga bidiyon nan ku gani.
Illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. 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 You now become Rasul. I said I testify that there is no God but Allah and Muhammad is his messenger. Understand? What is your name? Which John? Which one do you prefer? Any name that God decide to give me. Accept it.
Umar.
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 Your name?
Pronounce
Your name is Umar. Understand?